Bismillahirrahmanirrahim. Mundo, babi na 72. Wato ta ce tana son shi ya samu damar faɗa wa budurwar shi su haɗu su ringa wulaƙanta ta. Shiru tai ta rasa amsar bashi. Ya danna ɓacin ransa don ba ya son bayar da kansa a gabanta. Ta ga yana son, ta ce tana son sa ne. Ya zare hannayensa sannan ya ce, "Mu je mu yi breakfast." Kai ta ɗaga masa ta ce, "To." Ya juya yana yin hanyar fita ta bi sa a baya. Yau ma a plate ɗaya ya buƙaci ta zuba musu, suna ci a natse. Tea na gefensa yana sipping. Tea bai dame ta ba, hakan ya sa ba ta haɗa ba. Minal sam ta ƙi sakewa Bilal. Tun dare ta kulle ƙofar ɗakinta, sai dai ya kwana ɗayan ɗakin, shi kansa yana tsoron ya je ta caka masa wuƙa. Don jiya a tsorace ya yi bacci. Abubuwan sun haɗe masa. Ga Minal, ga shi kamfanin da yake sa ran samun wani abu an siyar. Shi wannan ba auren jari ya ba, auren ƙaddara ne. Yau idan bai ji sa high ba, ba zai samu natsuwa ba. Wai kamar shi yana matsayin ango sai dai ya shiga kicin da kanshi. Ga shi ba girki ya iya ba. Shi fa gaskiya ba haka ya tsara rayuwar shi ba. Sam ba zai lamunci wannan iskancin ba. Yana ɗakin sai ya ji Minal ta fito ta shiga kicin. Tashi ya yi ya sulala ya shige ɗakinta. Jakarta da ke kan madubi ya buɗe yana lalube. Ya ci sa'ar ganin 'yan dubu-dubu wanda Alhaji Hussaini ne ya ba ta. Ya ƙirga 5,000 ya zara, za su ishe shi shan kwalba ɗaya yau. Ya soka a aljihu. Ya zo fitowa suka yi kicibis bakin ƙofa. Wani mugun kallo ta masa cike da tsiwa haɗi da masifa ta ce, "Me ka shigo yi ɗakina?" Bilal hannunta ya kalla, ganin ba wuƙa ya ɗaure fuska don ba zai zauna ta raina sa ba. Tana ƙarƙashinsa. Ya ce, "Ni da gidana duk inda na ga dama zan shiga, babu mai yi min iyaka da shi." Minal wani kallo ta yi masa ta ce, "Gidanka ko gidan iyayena? Ai mahaifina ya ba da kuɗin da ka kama gidan, kuma kayan cikinsa ma iyayena suka yi. Gori za ki min kenan." "Na yi ɗin ai gaskiya ce." Sha-sha-sha kawai, za ka san ka min ƙarya, banza mai kama da tantabara. Bilal zuciya ya ji ta ciyo sa kamar zai kifa mata mari, sai ya tuna gargaɗin Alhaji Hussaini. Hakan ya sa ya danna ɓacin ransa kawai ya sa hannu ya rungume ta jikinsa. Minal fiskewa ta yi da ƙarfi ta hankaɗe shi ta ce, "Kada ka sake kuskura ka ƙara taɓa ni wallahi. Haba baby, ni fa mijinki ne. Ina da haƙƙin taɓa ki." Harara ta watsa masa ta ce, "Allah ya kiyaye ni, wallahi na fi ƙarfinka. Matsa ka bani hanya ni. Useless kawai." Bilal sake riƙo ta kawai yayi don yacce ta murguɗa masa baki ya ji wata sha'awarsa. Minal na ƙoƙarin ƙwacewa kawai ta ji ya kai mata sumba. Tana fisge-fisge, Bilal bai tsaya ba sai shan leɓenta yake. Ganin ta kasa ƙwace kanta kawai ta kai hannunta kan abarsa ta murɗe. Wani irin ihu Bilal ya saki tare da saurin sakinta ya yi baya yana mai da numfashi ya ce, "Haba baby, ni kam ko dai 'yar daba ce ke, don sam ba haka ake salon soyayyar ba. Ba murɗawa ake yi ba, shafawa za ki yi a hankali. Na ga ke ma kiss ɗin ya yi miki daɗi," ya faɗa yana wani kanne mata ido. Ya kama hannunta yana ƙoƙarin kaiwa kan wandonsa. Minal ta fizge da ƙarfi ta sake hankaɗa shi baya ta ce, "Allah ya kiyaye na so haɗa shimfiɗa da kai. Wannan kiss da ka yi min ma Allah ya isa wallahi. Kuma wallahi sai ka yi nadamar yin shi, ka jira ka ga abin da zai biyo baya." Ta raɓa gefensa inda ya faɗi ta wuce toilet. Ta kunna famfo tana kuskure baki. Ta hau yin brush tana jin ƙyanƙyamin ya saka bakinsa cikin nata. Baƙin ciki na cika zuciyarta. Bakin da take yi wa Arab tanadi shi ne wannan sakaran ya ma kiss. Kusan sau huɗu tana matsa makilin tana wanke bakinta. Kana ta fito cike da takaicin Bilal. Bilal ta ɓangaren sa fita ya yi ɗakin yana murmushi ya ce, "Kai bakin nata daɗin tsotsa har wani garɗi yake." Ya shafi kansa yana taɓa aljihu, jin kuɗin suna nan. Sai da ya haɗa tea ɗinsa mai kauri kana ya fice don yau sai ya sha kayan mayensa zai ji daidai. Rahina ta rame sosai ta yi baƙi. Kwanakin da ta yi gidan iyayen Salama ya sa ta ƙara baƙi. Saboda yanayin abinci da muhalli ba ɗaya ba. Sallau sau biyu yana kawo mata gasasshen nama, shi ne ta ɗan samu abin kwaɗayi. Abincin nasu ci kawai take yi don yunwa. Yau ta tattaro ta dawo gidansu. Salama na hakimce falo tana cin ɗanwake tana mita kan Minal don ta bala'in wulaƙanta ta. Kamar ita a ce gidan shalelan ɗanta za a mata wannan wulaƙancin. Ta kwafa don ba za ta ƙyale ba wallahi. Sai ta gyara mata zama. Yarinya don ta fito gidan masu kuɗi ta ce za ta yi wa mutane rashin kunya. Rahina cikin sanyin murya ta ce, "Umma barka da rana, ina wuni?"
Wani kallo Salame ta yi mata ta ce, wa ya ce ki dawo? Ko ni kika ji na aika na ce ki taho? Kai ta girgiza ta ce, Allah gidan ne ba daɗi, ko abincin nasu ma da ƙyar nake ci. To nan ɗin ma ai ba wata tsiyar ba ce ke akwai. Idan kina tunanin Bilal ya auri 'yar masu kuɗi shi ne kika dawo a ci da ke, to ba ta da mutunci ta hana komai. Gara-gara ma mahaifin naku na ga yanzu yana ɗan yin cefanen arziki. Rahina ba ta ce komai ba don damuwar da take ciki ta fi ƙarfin muradinta kawai yanzu ta samu ta kwanta kan katifar ɗakinta ta miƙe jikinta wanda duk kwanakin nan kan wata yamusasshiyar katifa take bacci. Ungo, cewar Salame, tana miƙa mata kwanon ɗan waken ta ce, kin kafe ni da ido na san shi kike so. Rahina ta sa hannu ta karɓa, don wallahi yunwa take ji kamar hanjin cikinta za su tsinke. Ta wuce ɗaki, sai da ta cinye tas ta wanke hannu ta kwanta cikin takaicin rayuwar da ta tsinci kanta yanzu duk a dalilin cikin wanda take jin tsanarsa da abin da ke ciki. Fatanta kawai ta haife sa ta kai gidan marayu ta ci gaba da harkokinta, don duk ya tauye ta yanzu ya mayar da ita kamar wata banza. Alhaji Dalhatu da sauran samarinta tuni suka daina kiranta, ganin ba ta ɗaukar wayarsu suka ci gaba da barikinsu da wasu mata. Hassan yau bai fita hotel ɗin da wuri ba, wayarsa na maƙale da shi suna waya da Nuratu, wacce take ƙoƙarin sake janye hankalinsa, ta yadda kwata-kwata ba zai ji tsohuwar matarsa na burge sa ba. Har bidiyo call ta kira sa tana masa bariki kala-kala, shi kuwa kamar sakarai yana biye mata yana sake jin ya yi kewarta. Ya kamata yau ya je ya samu su Arab a yi ta a gama, ya koma gun Nuratunsa kafin lokacin biki. Kiran sallar azahar da aka yi ya sa suka yi sallama, ya kashe wayar, bayan ya sanar da ita da ya yi sallah gidan zai nufa. Hakan ta kasance, yana idar da sallah ya kira direban CUC kan ya zo ya ɗauke sa. Arab yau bai fita ofis da wuri ba, yana jira ya ga ko Hassan zai zo. Kiran da aka masa ana neman sa ya yi wasu baƙi ya sa ya shirya ya tafi. Munɗo ta tashi ta shiga gun su Ikram su tattauna kan makaranta, don gobe za su fara registration. Sai da ta gaishe da Ummi wacce ke zaune a falo tana kallon Sunna TV, hannunta saƙale da counter tana istighfari. Har za ta wuce Ummi ta ce, Munɗo, abin da ya faru. Kallonta Munɗo ta yi tare da murmushi ta ce, ba komai Ummi, na san ba za ki yi hakan don raina ya ɓaci ba. A hankali ta tashi ta hau sama wurin su Ikram, ta bar Ummi zaune cike da tausayinta. Ta san tabbas Munɗo na son mijinta, dole za ta yi kishi na auren da zai yi. Balle ma a yanzu da ya kamata a ce ta samu kulawar miji sosai, wata za ta shigo tsakaninsu sai dai ba ta san shirin Arab ɗin da yake ba. Kamar yacce ya ce mata ta bar komai hannunsa. Ta yarda da shi ta san ba zai yi abin da zai cutar da Munɗo ba. Sai dai yana son nuna wa Hassan rashin kyautawarsa. Ta so a ƙyale sa amma abubuwan da sa da ke gaba, ya kamata ya gane kuskurensa. Ita kanta yanzu abin nashi ya gama ƙure ta, wanda hakan ya sa ba ta ce ma Arab komai ba ta amince da ƙudurinsa. Amaryar Yaya Arab, cewar Ikram kamar yadda ta saba cikin zolaya. Munɗo ta ce, a'a dai amarya na nan zuwa kar ta ji ki ta ɗau mataki. Ilham ta ɗan harare ta ta ce, ba wata amarya kam ke kaɗai ce a gun Yaya Arab an kulle ƙofa. Ni wallahi kwanan nan sam gidan nan baya min daɗi. Sannan ban taɓa ganin ɗan rainin wayo irin matar nan ba. Murmushi Munɗo ta yi wanda ƙasan zuciyarta take jin zafi ta ce, ni dai mu bar maganar, ya zancen shiga BUK jibi ya kamata mu fara firintin Remita gobe yadda jibi ba za mu sha wahalar layi ba. Ikram ta ce haka ne fa kin kawo shawara, future barista. Ilham tana dariya ta ce nan gaba na tsokano duk wanda na ga dama ina da barista. Munɗo ta ce idan ke ce da gaskiya ba, idan kuwa ba ke ba ce sai ki fuskanci hukuncin barista. Inye ya yi kyau barista mai amana. Ikram ta ce ai haka ake so. Ni zan mara miki baya. Suka yi dariya. Suna ci gaba da tattauna kan shigarsu BUK. Ilham da Ikram kwas ɗaya za su yi, Pharmacy. Faruk ya so su canza Arab ya ce ya bar su tunda hakan suka zaɓa. Hassan cikin isa ya shigo falon tamkar nasa ko sallama bai yi ba. Ummi jan an buɗe ƙofa ya sa ta juyo. Ganin Hassan gabanta ya faɗi ta kau da kai. Tana mamakin yadda yake shigo musu gida kai tsaye daga ba shi dama sau ɗaya. Ba ki so zuwa na ba ko shi ne har da kawar da kai? Ya faɗa yana shigowa ciki. Ummi sam ba ta son ganin nasa ta dake ta ce, ta ya zan so zuwanka Hassan?
Karon farko a rayuwarta ta kira sunansa haka gatsau, wanda shi kansa sai da ya yi mamaki ya kalle ta ya ce, "Lallai kin samu daula, shi ya sa yau kika iya kiran sunana haka gatsau. To ki sani daular dai da kike taƙama da ita ta ɗana ne, wanda ta sanadina dai kika same sa." Ummi juyowa ta yi ta yi masa wani mugun kallo ta ce, "Hassan, aure kake so Arab ya yi, kuma ya amince zai yi, don haka ka tashi ka koma inda ka fito, ba mu buƙatar ka a nan." Sai da ya ji wani dum, don a yanda suka rabu jiya ba yanda za a yi a ce yau Arab ya amince, ko dai tsoro ya ji. Dariya ya ce, "Ashe kun ji maganata, kuma kun san na isa da shi tunda har ya amince. Amma ki sani, ba shi zai sa kawai na tafi ba tare da na tabbatar da an yi auren ba. Yanzu zan je nema masa auren wurin mahaifin yarinyar. Mu saka rana kafin na tafi na sake yin shirin dawowa aure." Ummi ta ce, "Wannan ya rage naka kuma. Duk wani shirin da za ka yi dama bikin naka ne ai." Wannan haka yake. Ni da iko da ɗana ni zan tsara komai. Wancan ma don ba na nan ne kika yi yacce kike so. Yanzu za ki ga bambancin tsayuwar aure. Ummi ba ta tanka sa ba don ranta ne zai sake ɓaci. Tashi kawai ta yi ta bar masa falon. Hassan ya yi dariya ganin muradinsa ya cika. Arab ya amince da auren UC. Bai damu da neman su Alhaji Hussaini ba. Dama shi ba 'yan uwansa ya dawo nema ba ko iyalansa, buƙatar Nuratu ya zo cika mata. Hakan ya sa shi kaɗai ya tafi gidan su UC daga gidan Ummi. Dama sun san juna ta dalilin Nuratu, da mahaifiyar UC da Nuratu uwa ɗaya uba ɗaya. Ainihinsu 'yan Neja State ne Nufawa. Iyayensu na can garin, Maman UC kaɗai ce aure ya kawo ta Kano, wanda mijinta shi ma ɗan Neja ne aiki yake Kano. Akwai shaƙuwa sosai tsakaninsu, shi ya sa Nuratu ke masifar son su UC, kuma ba ta taɓa haihuwa ba. Hakan ya sa take jin su tamkar yaran da ta haifa, musamman UC da suka fi shaƙuwa, har hutu take zuwar mata. Hassan ya san UC tun tana ƙarama. Mahaifin su Nuratu na da kuɗi sosai. Bayan ya rasu ya bar musu gado mai ɗimbin yawa ciki har da gidaje. Nuratu ta ci gaba da juya nata yana ƙara haɓaka. Hajiya ce ita mai zaman kanta, mahaifiyar UC kuma ta ba mijinta yana juya mata. Wannan kenan. Cikin girmamawa mahaifin UC ya karɓi Hassan bayan sun gama gaisawa. Ya shigo masa da zancen nema wa Arab auren UC. A take ya amsa don dama Maman UC ta sanar da shi akwai wanda ke son UC, ba ta faɗa masa UC ce mai nacinsa ba. Haka a saninsa sun ce masa Hassan ɗin ya rabu da matarsa tun lokacin da zai auri Nuratu. Yaransa kuma har kullum nuna masa take yi ya bar su ne wurin mamansu, amma yana bibiyar su. Shi ya sa mahaifin UC bai tsaya wani dogon bincike ba. Suka saka auren sati ɗaya mai zuwa. Magana ta kuɗi mahaifin UC ba shi da matsalar su. In ba su gama kayan ɗaki ba sai a ɗaura aure sai ta tare daga baya. Hassan ya ji daɗin hakan sosai. Bayan ya koma hotel ya kira ya faɗa wa Nuratu, wacce ta nuna masa jin daɗinta. Tana bin sa da kalaman soyayya, har da alat na kuɗi masu kauri ta ce ya yi siyayyar abin da yake so kafin ta taho jibi. Don ita ce maman amarya ita za ta tsara komai. Hassan ya ji daɗin jin haka zai kasance tare da ita. Arab sai yamma ya dawo gida sai da ya shiga gun Ummi ya ga idan Hassan bai zo ba. Ummi kaɗai sai Faruk ya tarar suna fira. Ya tambaye ta ko ya zo ta ce i ta sanar da shi amincewar Arab ɗin. Ummi bai dai miki wani abun ba ko? Ni sam ban yarda ya dinga shigo min gida ba. Na hana shi ke kuma kin ce mai gadi ya bar shi. Murmushi ta yi ta ce ba abin da ya min Arab. Sannan me ya isa ya min bayan abin da yake nema ya samu. Ajiyar zuciya ya sauke ya ce, ya taimaki kansa. Don Faruk ya kalli Arab ya ce, "Bro, yanzu ka amince da auren? Anya ko an yi wa antinmu adalci? Kuma kai ma ai ba son yarinyar kake ba. Sannan ta ya ma mutumin nan zai tilasta maka kai abu?" Arab murmushin gefen baki ya ce, "Kada ka damu. Na san me nake." Faruk ya ce, "To shi kenan na yarda da kai Yaya Arab." Ya yi murmushi kana ya tashi ya ce zai tafi ɓangarensa. Mundo ta yi alwalar sallar magariba ta fito tana shimfiɗa sallaya. Kafin kiran sallah Arab ya shigo ɗakin nata. Ita kawai ya ji yana son fara gani kafin ya shiga ɗakinsa. Idonta ta ɗago ta kalle sa ta ce, "Sannu da zuwa." Ya ce, "Yauwa, bara na zo mu yi sallar tare." Ya faɗa yana shigowa cikin ɗakin. Ya shiga toilet ya yi alwala ya fito. Mundo ta saka hijabi tana zuwa. Ko da ya fito ana kiran sallah.
Ya ɗauki wata sallayar ya shimfiɗa gabanta kaɗan. Bayan liman ya tada iƙama shi ma ya miƙe ya ja su sallar. Bayan sun idar kowannensu ya tashi ya yi nafila. Arab ya juyo yana duban ta ya ce, "Muraja'ar hadda za mu yi tare." Haka nan yake jin yana son ta kusa da shi. Munɗo tana son sake ji da shi, amma da ta tuna zai yi aure sai ta ji ranta ba daɗi. Fara karanta Suratul Luqman mu ji. Lumshe idonta ta yi don ta fi son idan tana muraja'ar hadda idonta na rufe. Tana yin bismillah wayarsa ta yi ƙara ya jawo ta daga aljihun gaban rigarsa. Ya ga UC ce mai kiran. Ya ɗauka tare da saka hands-free. "Hello my handsome." Munɗo har cikin ranta ta ji sunan, sai ta sake damtse ido. Arab kuwa ya zuba mata ido ya ce, "Na'am amaryata." Ji ta yi zuciyarta ta yi wani tsalle tamkar za ta fasa ƙirjinta ta fito. "I can't believe yau kai ne kake kirana da amaryarka. Wallahi har cikin raina na ji wani sanyi. Tun da Dad ɗinka ya zo nake kokwanto ko mafarki nake." "Oh really?" Ya faɗa cikin son zance. Ta ce, "Yes my handsome. I love you so much." Kai ma don Allah yau ka ce min I love you ko zan ji sanyi. Na san cewar kana so na. Kallon Munɗo ya wacce har lokacin idonta na runtse. Wani abu na tokare mata wuya tana fatan kada ta ji kalmar ta fito bakinsa ya faɗa wa wata. Shi kuwa don son ƙure ta da son ganin yanayinta ya ce, "I love you." Munɗo leɓenta na ƙasa ta ciza ba tare da ta sani ba. Tana jan wani irin numfashi. Kunnenta na mata wani iri. A gabanta yake cewa wata "I love you." Kalmar da ita bai taɓa faɗa mata ba. Amma ya iya zuwa ya samu natsuwa da ita. Wato ita sha'awarta yake wannan yana son ta. Kawai tashi ta yi za ta bar ɗakin. Arab ya yi saurin kashe.
Wannan matsin da kuke gani shi ne kaska, wato raɓi mai jini. Wannan matsin mai taken kaska, hajiya ta, in kika yi matsi da shi zai matse ki ne gam yadda kika san an saka miki super glue. Za ki matsi da shi ne tsawon minti 30, hajiya ta, ranar da kike so ki rikita mai gidanki ya yi ihun daɗi gami da kuwa. Ina matan da suke fama da buɗewar gaba, rashin ni'ima, jin zafi a lokacin saduwa. Ina matar da mijinta baya jin daɗinta sannan baya gamsuwa da ita. Ina macen da take cewa ba ta filin, wato kwata-kwata ba ta sha'awa. ‘Yar uwa, ki yi amfani da wannan maganin mai suna kaska. Shi wannan kaska ɗin yana ƙara wa mace daɗi da kuma ni'ima, sannan kuma yana matse gaban mace. Ga irin matan da suke fama da irin datti na mara da yake sawa kwata-kwata ba sa jin sha'awar namiji, yake kuma ɗauke musu ni'ima, kuma namiji ko da ya kusance su baya jin daɗin su. Kaska yana wanke duk wata ƙazanta da datti da ke marar mace ko kuma gaban mace. Sannan kuma idan kika yi amfani da wannan kaska ɗin, ke da kanki za ki san cewa eh, kin yi amfani da magani mai inganci, saboda za ki dinga jin ki tamkar wata 'yar shekara 14 da ke tashan balaga. Saboda haka ma ba a amfani da shi sai kin tabbatar da cewa bai fi saura minti 30 ku haɗu da mai gidanki ba. Saboda shi emergency ne, da zarar kin yi amfani da shi zai fara yi miki aiki. Sannan ki ji tsoron Allah, don in har kika yi amfani da wannan kaska ɗin mijinki ya kusance ki, yanda kika san kaska haka zai dinga liƙe miki. Da haka in kin san ma baki da juriya, kada ki amfani da kaska, saboda duk inda kika yi namiji yana manne da ke, don ko fita yayi Allah Allah yake ya dawo gare ki. Kuma duk abin da kika tambayi namiji yana rawar jiki haka zai miki. Saboda yana ɗauke da sirrin mallaka da kwarjini a cikinsa. Sau uku kacal ake amfani da shi a wata. Sannan kayayyaki na a wajena kaɗai ake iya samunsa. Ga masu buƙatar ingantattun magungunan Hajiya Mira, za su iya tuntuɓa ta ta nambar waya kamar haka: 070 45 76 76 86, shi ne 070 45 76 76 86, ko kuma 090 31 81 06 24.